Siraju, wayo na shiga uku. Wayo Allah, na shiga uku. Wayo na shiga uku.
Komai nisan dare, komai nisan dare, wataran zai zama safiya. Mai haƙuri wataran shi zai dafa dutse ya sha romansa. Mai aikin sauri wataran zai yi ɓari ya kwashe abinsa. Duk mai sarai ko mugun hali wataran ya guje rayuwarsa. Komai nisan dare, komai komai nisan dare, wataran zai zama safi. Komai nisan dare, rana ta fi shi.
Alai Bashir, billahi lazi la ilaha illa huwa, baka isa ka dawo da ni baya ba. Wai kai wani irin maye ne ne? To bari, tun farko ina shawartar ka da ka gaggauta ka fita daga wannan harkar. Wallahi ka gaggauta ka fita daga wannan harkar tun kafin lokacin da dama ya zo maka, wallahi. Baka isa ba, wallahi baka isa ba. Na gaya maka ka gaggauta janyewa daga wannan, wallahi kaga in ba haka ba za ka tsinci kanka za ka na ɗan halakka fasa. Mu zuba da ni da kai. Au, haka ce? Shikenan. Bari in tabbatar maka wallahi matsawar kai wa kanka wannan gangancin. Ni ko wallahi ni akan komai kan bukatata ba abin da ba zan iya yi ba. Na gaya ma. Bari in gaya maka, bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba. Har kai ka isa ka ce za ka haɗa kafaɗa da kafaɗa da ni? Waye kai, guda nawa kake? Har da zan rinka bibiyar ka ina cewa ka janye min takara.
Honorable Jumana, bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. Sai da ka shekara 3 kacal kana zaune a gida sannan za ka zo ka ce mu janye ma takara, har kana magana wani kuɗi a baya? Eh?
Ai bara ka ji tukunna. Takara ba zan janye ba. Da haka kake magana wasu kuɗi a baya. Mu kake bi bashi? Mu baka saka ce kana bin bashi ba. Alfarmar da muka ma, billahi allazi la ilaha illa hu, baka saka biya ta ba.
Ni kwa ni nake bin ku bashi. Ni na biyo ku bashi da kai da shugaban jam'iyya. Irin maƙudan kuɗin da kuka karɓa, kana da san cewa ban san abin da nake ba ne? Ba ku nake fa ba lissafi.
Mu ba san abin da muke ba kenan?
Ko ba haka ba? Eh? Ka san duk abin da kuke ai biyan ku ne. Tsaya malam, biyan ku ne, ba alfarma kuka yi min ba.
Ji mana.
Biyan ku ne.
Alfarma muka ma mana. Shekarar ka 3 a gida kana zaune ba abin da kake yanzu zaka zo ka ce wani kana bin bashi ko a janye ma takara akan me? Ba za a janye ba.
Haka ka ce.
Na faɗa na sake faɗa, billahi allazi la ilaha illa hu, ba za a janye ba.
Haka ka ce.
Na faɗa na sake faɗa.
To shi kenan, mu zuba mu gani, dan halakka fasa.
Kuma ba ka tsaya ban ka ji in gaya maka.
Eh, ina sauraron ka.
Ko ka yadda ko ka yadda, a shirye nake dan karɓi duk wani ƙalubale da zai bullo daga gare ka, wallahi a shirye nake.
To mu zuba mu gani da ni da kai.
Mu zuba mu gani din Sosai ma kuwa.
fasa.
Har za ka ce wani menene menene?
Gwara da na ji daga bakin ka.
Yau ka ji mana sai menene?
Kuma na fahimci komai ai. Ta da motar.
Haba malam, me haka? Kawai ina tafiya zaka zo ka wanta da ni a hanya.
Ke, ya ina miki magana kina wani shashan kanshi? Ko dan kin ga na zo miki a nutse?
Kaga malam, ko ka gana maka kala da wanda zan tsaya na saurare ka.
Ashe karama yar iska ce. Ai da kin tsaya mun kashe boss. Ba da kere na yawo, zabo na yawo, wata ran za a haɗu. Ko banza na.
Kaga dai irin abin da suka faru. Ko? Kuma kaga ita Hajiya dama abin da take so kenan. Tunda kayi wannan ka daure ka ci gaba dai. Ko ba haka ba? Waya maganar wannan malamin nan ne.
Wallahi yana nan, ba abin da ya ce.
Ha, bai ce komai ba? To ai ni ku nake saurare.
Wallahi ba abin da ya ce.
Amma ni wannan abin to ai ban ji daɗin sa ba. To ba komai. Yanzu mu biya wancan kantin mai sayayya sai mu wuce gida ko?
To.
Zan baka wata lamba sai ka kira min ita. Ina so zan yi magana da inspector ne.
To.
Saboda akwai wata muhimmiyar magana.
To.
Eh.
To.
Eh. Bara mu je. Sai ka tuna mun ko?
To, zan tuna.
Yawo. Ko kuma ba haka za a yi ba. Ka duba cikin phone book ɗin nan. Za ka ga wata lamba na rubuta SAS.
To.
Sai ka abin nan.
To.
Su za
Ita ce wanda namba ka ce za ka
Wanda aka ga rubuta SAS ɗin nan.
Okay.
Ita za ka kira Eh.
To.
Bara mu shiga gari tukunna.
To.
Me ya faru ne yan lele? Ina fatan dai ba faɗa taɓa miki aka ba. Na ganki kin zo kina ta. Me ya faru?
Wa zai taɓa ta? Kai ma dai ka san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi.
To ai tatsuniyar ta yau ce ban fahimta ba. Ko umman taki ce ne? To menene faɗa mu faɗa mu menene? Ana abu ne ko?
To ai kai ma daddy ka sani as usual.
Alhaji kenan. Fita shawagi har da yara 'yan ƙanana. Baka san kowane irin hatsari zai iya faruwa ba?
Lafiya?
Lafiyar kenan.
Na fahimce ki. Hello? A'a, abin da nake buƙata, komai ya tafi kamar yadda aka buƙata din ko kuma akwai magana gyara?
Tashi ki bi shi, ki je can ki tai mishi shagwaɓa.
To ya yi daidai haka.
Komai nisan dare ka duba, dukkanin safiya ta fi shi. Ko shi. Komai nisan dare, komai nisan dare, komai nisan dare, komai nisan dare, komai nisan dare.
Please.
An ga result ɗin muka karɓo daga wajen likita.
Na'am.
Likita ya tabbatar mana da jinin da ke jikin Sani Tsini ba jinin jikin Alhaji Bashir ba ne.
Are you sure?
Yes sir, I'm sure.
Let me see. It's okay. Shikenan. You should go and release him.
Okay sir.
Ku saki shi kama gabansa.
Okay sir.
Ba mu da wani evidence.
Thank you sir.
Can go.
Yawwa, barka dai. Ka ɓata min rai matuƙa.
Haƙuri za a yi, Alhaji.
Yanzu ba don ƙoƙarin wannan baristan ba, da har yanzu baka fito daga inda kake a kulle ba. Haka zalika kuma ni gani na je na yi ɓanɓarma na ce a je a yi gwajin jini. To kar ka sake aikata irin wannan al'amari. Kar ka sake. Kai ko da ma ta kawo abin ya kai ga wani irin yanayi, aiki ya kai ga haka, to ko ma'aikacin ne ka harbe shi a wuce gurin ya fi.
Alhajin Allah. An wuce wajen. A wannan karan ma akasi aka samu, shi kuma jini da aka gani a jikina ni na saka shi. Saboda gudun irin wannan, kuma baka san wa za ka haɗu da shi ba.
Waye koya ma wannan kidoga haka?
Alhaji, ai duk wani lauya wanda ya san harƙalla ko kuma wanda ya san ni, ai ya san da wannan takun ai.
Amma kai dai ba ƙaramin al'amari ba ne.
Alhaji Allah.
Na ji daɗin haka al'amarin. Ina kyautata san dai ka ga alert ko?
Na ga alert, Alhaji.
Yawwa. To cikon raguwar kuɗinka ne. Ka riƙe sa.
Na san komai, Alhaji.
Yawwa. Na ji daɗin aiki da kai kuma matuƙa.
Da kyau, Alhaji.
Kuma ka saurari ɗan kwana biyu. Akwai wanda nake tunanin zai taso.
Ba za ka faɗi ba, Alhaji.
A insha Allah. To ai ni in muka sa abu a gaba.
Haka yake.
Musamman kuma da irin ku.
Wannan gaskiya ne ai.
Ba ma jin.
Ai duk wanda baka so ka bana so. Ai duk wanda baka so wallahi bana son sa.
Lafiya kika zira min ido haka?
Babu komai. Kawai dai ina tunanin yaushe rabon da na sanya ka a idona a cikin gidan nan. Musamman a irin wannan lokacin.
Daɗinta dai kin fi kowa sanin irin mijin da kika aura. Amma kar ki damu. Wata rana za ki samu lokaci na fiye da haka.
Na san da haka, amma kuma kafin lokacin ya zo fa, daga ina kake aiki, ina za ka je aiki, sai ka ce wani agogo baka hutu?
Kina ban dariya wallahi. Amma duk da haka aikin san haka kika makale sai da kika aure ni.
Ka ji shi, na makale maka ko kuma kai dai ka makale min?
Au, haka. Yes, sir. Ina gida, sir. Ok, ga nan zuwa, sir. Thank you, sir.
Aikin kenan dai.
Ko ma rabu da su ne kawai in zauna mu ci gaba daga inda muka tsaya.
A'a, ni na isa? Kaga, gwara ka hanzarta ka tafi. Allah Ubangiji ya dawo da kai lafiya, kuma Allah ya kare min kai daga dukkan tsautsayi.
To amin summa amin. Shi yasa nake son ki, matata. I love you.
Love you too.
Bari in ɗan ɗora wani wannan.
Mata a gari.
Inna lillahi wa inna.
Ai idan ba ku ba gari.
Dan Allah ku yi haƙuri.
Eh mana, ai shine kin gane na shi. Da kin gane ne. Ke mai hijabin wuce, ba irin ku nake nema ba. Zo ki wuce, zo ki wuce.
Dan Allah ki yi haƙuri.
Ba shi na zo yi ba. Me haka? Abin da kika gudaran nan shi za ki samu. Shaga. Mu je ciki.
Dan Allah ka yi haƙuri, ba zan.
Wuce mu je man.
Wasu ne suka biyo ni a can.
Ba abin da na musu, suna tahowa. Don Allah ka taimake ni, ka cece ni.
Komai nisan dare, komai nisan dare wataran zai zama safiya. Mai haƙuri wataran shi zai dafa dutse ya sha romansa. Mai aikin sauri wataran zai yi ɓari ya kwashe abinsa. Duk mai sarai ko mugun hali wataran ya guje rayuwarsa. Komai nisan dare.
Ok, nan ne gidan? Abin da nake so da ke, ba ko ina ake shiga yanzu ba. Ya kamata ku riƙa ankara, ku riƙa duba inda za ku riƙa shiga. Ba wai kawai ku riƙa ɗaukan kafa kuna shiga wurare ba.
Na gode sosai, Allah ya saka. Amma da Allah ko zan iya sanin sunanka?
Kar ki damu, ki je kawai. Allah ya kiyaye gaba.
To lambar wayar ka fa?
Sunana Inspector Yusuf. Shikenan? A gaida gida ko?
Na gode sosai.
Wa alaikum salam. Baby na. Sannu da zuwa.
Yauwa matan ɗan sanda. Barkanki da hutawa. Ya kike ji da jikin? Dan na san yanzu kina ji da wannan nauyin da ke jikinki.
Wallahi kai dai bari. Kwanakin nan kawai ji na nake yi gani nan gani nan. Wallahi ji nake kamar in sai da cikin nan na huta da fama.
Dan ƙari kenan. Billahi lazi da kin fi kowa laifi a Najeriya. A duniya ma baki ɗaya. Dan wallahi sai na ɗaure ku na garkame ku a cikin sel da ke da wanda zai saya ɗin. Ni dai fata na Ubangiji Allah ya sauke ki lafiya, ki haifa mana bebin mu, mace ko namiji, duka muna so.
Kai dai kawai a haifa maka baby. Ka san ku aiko za ka share no ko?
Ba haka ba ne. Wallahi sai na yi abin da ya fi haka. Duk ƙaunar da nake ko kuma zumuɗin da nake a haifa mana yarinya, to zan ninka abin da nake miki su 10. Na san da kin aji gama abinci, bari in je in ɗauka in zo da shi nan in ci da kaina, ba sai na baki wahala ba. Dan na san idan na ce je ki ɗauko min abinci yanzu, ca zaki da wanne zaki ji, da uban ko da ɗan? To ji da ɗan, uban zai ji da kanshi.
Ya haƙuri yallaɓai, tuba nake yi, ba zan ƙara ba. Kaga yanzu dai ka samu guri ka zauna, in tashi in je in ɗauko maka abincin nan, kaga sai ladan ya cika.
A'a, wallahi na hutar da ke. Ladan da za a baki idan kin ɗauko min, na bar miki ladan. Bari in je in ɗauko, ki sha hutun ki.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu.
Amin Hajiya.
Amma dai ba su cutar da ke ba ko?
Don haka ina so ku fahimci duk abubuwan da nake gaya muku ɗaya bayan ɗaya.
Morning, sir.
Morning. Inspector, I don't want you to say anything. You are late. Have a seat.
Thank you, sir.
Kamar yadda na gaya muku, an samu labarin 'yan fashi jiya kuma suka gudu, an kuma bi su an neme su an rasa. Don haka mun samu labarin makafarsu inda suke ɓuya, kuma ina so mu yi amfani da wannan damar da muke da ita domin mu kamo su zuwa hannunmu. Saboda haka, Inspector Yusuf is a very good and talent And talented worker. He's a very good, hardworking and determination. Mun yi assigning ɗinsa, shi zai leading ɗinku a wannan operation ɗin da za a yi. Don haka ina so ku ba shi haɗin kai, kuma zai leading ɗinku saboda ya san aikin kuma ya san me zai yi. Don haka I will handing every zan yi handing over zuwa gare shi akan wannan lectures ta yadda za ku haɗa kanku idan kun tafi wajen wannan operation ɗin ku zama on target.
Yes, sir.
Inspector, you be in charge of the operation. And I want you to be serious. Tabbatar da cewa waɗannan suspect ɗin da muke nema an kamo su. So yanzu zan bar ku da ainihin inspector domin ya yi muku duk wani bayani da ya kamata ya yi muku, wanda idan za ku fita operation za ku samu fahimtar juna tsakaninku.
Okay.
Kun ji ko?
Yes, sir.
You can continue. Ka san abin da nake nufi, magana da muka yi da kai. Jacob.
Allah dan Annabi kar ku kashe ta. Me kuke so? Ko me kuke so ku faɗa min zan yi dan in ceci rayuwarta da abin da yake ta.
Inspector Yusuf, ka samu labarin batar yar gidan Honorable Umar?
No.
To, wannan matarsa ce. Ta zo ta mun bayanin duk abubuwan da suka fara a gida. In fact, kusan zan ce abu yadda take mun bayani, wasu ne suka shigo gidan kuma a gabansu har fyaɗe suka yi wa wannan yarinyar. Sa'ilin nan suka ɗauke ta suka tafi da ita.
Subhanallah. Ba ku da idean ko su wane ne?
Ranka ya daɗe, ya san su. Ya san su saboda lokacin da suka zo za su tafi da ita, sun masa bayanin gargaɗin cewa sai ya fito musu da mai gidansu.
Su Sani Tsini ne.
Sani Tsini. Sani Tsini. Sani Tsini.
Wato ranka ya daɗe, mutanen nan hatsabibai ne. Ban faɗa maka ba, ina gida ina bincike akan sace matata da aka yi. Sai na samu wannan rahoton akan wannan matsalar wannan.
Wow!
Sun sace matarka?
Ƙwarai da gaske.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban san cewa su suka sace matata ba sai da safen nan da aka kira ni. Suka gaya min cewa sun bani awa 24 in sakar musu mai gidansu sannan sakar min matata.
Ranka ya daɗe. Me zai sa tun da yana hannun hukuma a tilasta masa ya fito da yarinyar nan? Na san duk inda take tana cikin wani hali.
Wato su waɗannan mutanen da yake gani ba a kasara su cikin sauƙi. Su ne Bature yake ce musu hardened criminals. Duk yadda muka yi, duk yadda muka buga, ya ƙi rubuta statement akan abubuwan da ake tuhumarsa da shi.
Course. Yanzu ka san me nake so da kai? Na baka dama. Yanzu in ka bar wannan ofisin, ka ce ka ɗauki adadin squad ɗin da kake so na officers. Daga 1 zuwa 10, 20, 30, 50, mota ɗaya, mota biyu, adadin yadda kake so. Na baka wannan damar. A tafi saƙo lungu ko ta ina a cikin birnin Kanan nan. Duk inda suke, duk inda suke waɗannan ɓata garin, a tabbatar da cewa an kamo min su. It's an order. In 1 hour. Okay, sir. Please, you can go. Ba matsala, hajiya. Za mu iya bakin ƙoƙarin mu tabbatar da cewa hukuma ta kare haƙƙinsu, ta kuma fito daga su daga cikin wannan matsalar da suka shiga, domin haƙƙinmu ne tun da yanzu mun riga mun san abin da yake faruwa. A matsayin mu na hukuma dole mu kare haƙƙinsu kuma dole mu fito da su. So ki kwantar da hankalinki yanzu, kar ki tada hankalinki, kin ji ko?
Ya saka da alkhairi. Allah ya ta taimako.
Kar kai min haka. Abin da nake so, ka rabu da waɗancan mutane. Ba masu ɓullewa ba ne al'amarinka. Ka zo mu haɗa kai a yi maganan nan ta ƙare once and for all.
A bar Sani Tsini a can kenan? Ka ce mu baka awa 24, mun baka. Na ƙara maka minti 30, ba kai komai ba. A haka za a tafi kenan?
To kaga, ka ba da ni abin da nake so, idan da za ka fahimce ni. Waɗannan mutane ba wasu waɗanda za ka tsaya a ce za ka tsaya kana tada hankali ba ne a kai. Kana tare da ni.